Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Iya Tiyata da ke garin Katsinan Dikko, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandan Bena Aminu Ƙaura Goje mai Alaba Rago, kuma shine shugaban gudanarwa na wannan gida, wanda alhamdulillahi rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya. An sanya gasa kamar yadda aka saba lokaci zuwa lokaci. A wannan karan gasa ce ta sabon babur katakar, wanda alhamdulillahi ranar Asabar ɗin nan za a fafata ƙarshe tsakanin Alasan Garkuwan Bagon Shagon 'yan sanda da shi da Bago Alkansila Ƙarami. Waɗannan 'yan dambe a jiya duk ba sa wannan gida, sai gashi Aminu Jen ya faɗa ce dukkaninsu suna hanya. Alhamdulillah, kamar da ya faɗa ta tabbata, yau mun ga shigowa Alasan wannan gida inda ya gaisa da 'yan kallo da masoya, kuma mun ga shigowar Bago Alkansila Ƙarami wannan gida, shi ma ya gaisa da 'yan kallo da masoya, ya fito aka yi wa kowa da kowa kiɗa. Chairman, muna maka barka da wannan lokaci kafin mu shiga cikin tattauna kai tsaye.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaukacin al'ummar duniya da nan cikin gida 'yan ƙasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masu kallo da saurare, tashar Alramas TV ce da Mazajen Fama TV za su kawo muku wannan tattauna kai tsaye tare da shi Alhaji Aminu Sandana Aminu Ƙaura. Alhaji Aminu, alhamdulillah, kamar yadda muka biyo da shimfiɗa cewa ka ce 'yan wasan nan suna kan hanya. Ka faɗa ta tabbata, yanzu sai gashi kowannensu ya shigo har ya gaisa da kowa da kowa. Wai wannan a faɗa a cikan ta ina ta, domin akwai ƙungiyoyin da za su sa abu sai dai ƙarshe a bagarar da shi ya wuce, amma ya gashi ka faɗa kuma ta tabbata. Me hakan yake nuna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Na'am. Ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So alhamdulillah, ka san shi komai in ka tsaya za ka yi shi akan gaskiyarka kuma gwargwadon iya ƙarfinka, Allah zai taimake ka. Yau shi wannan wasa aƙalla mun sa shi dab da azumi, wanda 'yan wasan daga cikinsu haɗa wani ma sai da ya tawili ya ce kamar ba za a yi final ba. To kuma already ka san mu in Allah ya taimake mu, inda ni ka ji na ce na sa gasa ta abin hawa ko ta kuɗi, to wani ne ya kawo shi a samun shi, in ma ɗan siyasa, in ma wani kamfani. Ni a tsari na wanda nake iya yi daidai ƙarfi na, a buga a kwashe nake. Zan iya sa daga 500,000 abin da ya yo ƙasa a yi duka ɗaya. Amma inda ka ji mashin ko ka ji mota, to ba daga ni ba ne ba, daga ɗan siyasa ne ko wani kamfani ko wani mai ra'ayin wasan gargajiyan ya ɗauko ya saka. To kuma sai na riƙe abin a hannuna sannan zan fara wasan. Tun ranar da aka kawo mashin ɗin ni bai kwana hannuna ba, yana wurin sarkin yamma, mai girma shugaban tsaro mai gudanar da wannan gida, watan DPO kan Giwa, DPO na Central Market, shi muka ba, kuma komai yana a hannunsa. Abin da ma ya sa a ɗauki lokaci ba a yi final ɗin ba, shi wanda ya saka gasan bai samu specifically lokaci wanda zai iya zuwa a gudanar da damben, sai yanzu Allah ya ara mishi lokaci. Kuma dama already 'yan wasan suna nan suna jiran mu, kamar Sangon da zai neman na uku yana tare da mu, Babu Alkansila Ƙarami yana tare da mu, kuma Junior Ramadan yana jihar Kano. A yi wannan Alasan Garko Bago 'yan sanda daga jihar Kano ya tattaki ya zo garin Katsina, wanda zai buga final ɗinsa jibi idan Allah ya kai mu, da shi da Bago Alkansila Ƙarami. In Allah ya kai mu gobe, shi ma Junior Ramadan zai shigo, wanda a ranar Asabar za a gudanar da dambe ne ƙwaya biyu. Za a yi neman na uku tsakanin Junior Ramadan da shi da Sangon na Kawoji. Sannan za a yi dambe na final tsakanin Bahagon Alkansila da shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, wanda za mu fara damben nan da misalin ƙarfe 4:40, saboda muna so gaba ɗaya damben ya ƙare ƙarfe 6:15, saboda a samu damar da za a ba da kyaututtuka, kuma damar da za a tsaya shi wannan babban baƙo, jami'i wakili na mai girma gwamnan Katsina, shi ma zai yi bayani dalilin da ya sa saka wannan gasar da kuma da ke kishin matasa da al'adun gargajiya. Su ne abin da suka dibe mu a wannan rana ta Asabar idan Allah ya kai mu. Amma za a fara shagulgula tun daga gobe idan Allah ya kai mu. Sannan kuɗin shiga damben nan mu ba mu ƙara ba, za mu yi a ₦1,000 saboda kowa samu ikon sai tike da shiga ya kalli dambe.
To chairman, baya ga haka, na ji ka ƙara tuntuɓe da dungushi ake cewa waɗannan manyan dambe da suka taru, Na ga alhamdulillah Allah cikin ikonsa ka rarraba damben, ka ce wane 300,000, wane 300,000, musamman Garkuwar Cindo. Ka ce da shi da Dogon Messi ₦300,000. Kuma akwai wani mai ra'ayin wasa a nan jihar Katsina, shi ma ya ce to ne Alasan ga kyautar ₦50,000 da mun shaida mun gani, duniya ta shaida, kuma ya ce ya ƙara aza masa ₦300,000 da shi da Garkuwar Cindo. Me hakan yake ƙara tabbatarwa jihar?
To alhamdulillah, Alhaji Rabi'u Kanal kowa ya san shi baƙin bajamushe ne. Tun lokacin su Alin Mura waya wuta mai shokin suke fama da Jamus, har ta kai ga har ta zo ga kansu Ramadan suna ɗawainiya da ɓangaren arewa Jamus. So ya zo yau gaskiya ya ba Alasan kyauta kuɗi ₦50,000, ya ba Ashafa ₦50,000. Sannan ya ce ranar Asabar zai zo kallon final. Ranar Lahadi kamar zai yi tafiya, amma ranar Asabar mai zuwa ya aza kyautar gangariyar kuɗi tsakanin Garkuwar Cindo da Alasan ₦300,000, saboda ba a taɓa dambe a Katsina ba. Kuma alhamdulillah duka 'yan wasan kowa an samu cewa zai yi wasan. So kuma wannan ita kuma ranar Lahadi jibi in aka yi final ranar Asabar, ranar Lahadi akwai dambe nawa wanda ni na sa shi tsakanin Alas, tsakanin Dogon Messi da Garkuwar Cindo, za a yi dambe na ₦300,000 a nan wannan jiha tamu ta Katsina mai albarka. Wannan dambe dambe na ne wanda za a buga a ranar Lahadi na Alasan ko na Dogon Messi da Garkuwar Cindo. In a yi final Asabar, shi kuma wannan za a yi shi Lahadi. Dogon Messi da Garkuwa ₦300,000 cikin yadda Allah. In Allah ya ara mana lokaci mun kai da rai da lafiya.
Ciyaman, wannan wasanni fa da za a buga ranar Asabar, Sangon da shi da Junior Ramadan, Alasan da shi da Bahagon Ali Kansila, ba ƙaramin dambe ba ne wanda zai ƙayatar da 'yan kallo. Ya kake a matsayin ka na wanda ka buga harkar damben, ka san ta ta san ka, ya za ka bayyana zafin wasan da zai kasance a ranar Asabar?
To gaskiya shi wannan wasan wasa ne wanda zai ɗauki hankalin 'yan kallo, musamman nan cikin gida Katsina da ƙasa Najeriya da maƙotanmu da duniya baki ɗaya. Saboda kowa ya san kai yadda Alasa yake ganiyar lokacinsa, shi ma na Alhaji Nasir Ɗan Jega yake kaifiya akan lokaci. Babu wani wanda zai iya cewa ga ya ce wasa zai yi, amma kai ka san wasa ne na ɗaukar hankali. Sai dai iyaka mu gaya wa jama'a kar su bari a bar su baya. Sannan duk wanda yake nan fa ya zo ya kalli dambe. Saboda in muka yi wannan damben ba za a gan shi a wani group na YouTube ba, ba za a gan shi a wani group na WhatsApp ba, ba za mu sake ba ranar Talata. Tsarin da muka yi kenan, kamar irin wannan babban damben baka kuma isa ma live ba, babu live, ba za mu yi live ba.
Ba live.
Babu live ko ba za a sake ranar ba.
Ba a saki A ranar ba.
Kuma babu wani group na WhatsApp wanda za a ɗora wannan damben. Ba za a saki damben Alasan ba da shi da Sangon sai ranar Talata. Ba za mu saki dambe da shi da Bahagon Alkansila ba. Junior Ramadan Sangon ba za mu sake ba sai ranar Talata. Kuma ba za mu yi live ba. Don jama'a kowa mai da hankali ya zo kalla a yi a gaban shi.
Yanzu dai kenan ka fata na al'umma na duk duniya, musamman tunda ka san wasan dambe ne kaɗai ke da wannan abu, mutum ya tako jirgi daga wata ƙasa ko daga wata jiha ya zo ya kalla. A yi turmutsutsun tururuwa domin zuwa kallon wannan wasa a wannan rana ta Asabar idan Allah ya kai mu. To baya ga haka, Alhaji Aminu, babbar sallah tana gabatowa. Akwai wani tanadi da aka yi na shirya wata gasa da wannan lokacin Allah ya kai mu?
Insha Allah ranar Monday ma za mu ƙaddamar da ita. Ka san mun yi dambe gaban mai girma gwamnan jihar Katsina da ambasadoji Turawan da suka zo daga ƙasashe daban-daban. Kuma a nan muka yi alkawari, mai girma gwamnan jihar Katsina ya alkawari ya ce yana son idan kuma sallah ta zo a dawo a maimaita mai dambe.
A gaban shi.
A gaban shi. To shine wanda muka ɗauka muka saka mota. Wanda Abdulaziz Mai Turaka ya yi alkawarin zai ba mu mota. Na ɗaya zai ci mota, na biyu za mu baya mashin, na uku za mu baya ₦500,000. A wannan rana ta Litinin za mu ƙaddamar da dambe. Ai ka ji na gaya ma kowane group yau za mu ɗauki 'yan dambe guda shidda shidda. Arewa mutum shidda, kudu mutum shidda, gurmaɗa mutum shidda. Kuma za mu ƙarƙare mu kai final kafin sallah. Za mu je final da daddare gaban mai girma gwamnan jihar Katsina. Idan final ta faɗi a can gaban mai girma gwamna, falillahi alhamdu. Amma in final bai faɗi ba gaban mai girma gwamna, to za a dawo open theater nan jami'a makara yaƙi a taho nan a buga a faɗi.
To ba za a yi neman na uku a gaban mai girma gwamnan ba?
Ba za a yi neman na uku ba. Ko kuma za mu iya neman na uku a gaban mai girma gwamna. Saboda ƙila in na ukun bai faɗi ba, final ya faɗi. Wataƙila final ya faɗi kuma Yawwa, a yi kisa ba.
Taka minti 1 zuwa 2 ma a yi.
Za mu yi neman na uku a gaban mai girma gwamna. Saboda shi ma za mu ba da dama a yi dambe aƙalla guda uku a gaban gwamna. A yi na sharan fage, a yi neman na uku, a yi final. Insha Allahu abubuwan da suke gaban mu kenan. Wanda su kuma za mu fara daga ranar Monday mu ƙarƙare mu aje final ita kuma sai ranar sallah in Allah ya kai mu gaban gwamna. Sannan ɗan dambe ba dole sai ya zo ya zauna ba.
Za ka iya zuwa kai wasan ka, kai tafiyar ka inda ake da jinga da kai. Sai dai illa iyaka in muka sa maka wasa, idan baka zo ba, to za mu iya mu canza wani. In muka canza wannan bai za mu yi ba, saboda za a ba da dama. Wanda kuma san duk ba zai samu dama a halartar wasan ba. So da Allah in an yi mai shi ne an ba da da sunan shi, ya yi to ya faɗi mana dan kashi tsaida mana wasa. Abinda duk ka ƙi wani na nan yana jira, abin da duk bai ishe ka kallo ba shi wani ke so ya shiga. So insha Allah abin da muke targeting kenan.
Akwai wani saƙo ga al'umma, musamman na jihar Katsina da ma kila da masoya harkar wasan damben gargajiya?
To alhamdulillah, babban saƙo na yanzu ga al'ummar duniya jinjinawa ce da yabo da godiya ga ƙungiyoyin dambe. Yadda Allah cikin iyawar shi ya haɗe mana kan wuri guda. Babu wanda ke rigima da wani, babu wanda ke baƙin cikin wani ya samu, babu wanda ke hasada wani ya samu. Kowa ya ga ɗan damben da zai mai unhwani gidan wani yana kira kuma wancan shi bar shi. Ina roƙo Ubangiji Allah ya ɗaure mana wannan zumunci, ya ƙara haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Su kuma masoya dambe, ɗaukacin al'ummar Najeriya, ina kira gare su da a yi tururuwa a zo kallon wannan dambe. Kuma Allah shi ƙara zaunar da mu lahiya, shi haɗa mana kawunan mu. Mun gode ma Allah, kuma ina miƙa saƙon godiya ta ga ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya da kanmu ya haɗu. So da Allah da Annabi mu ƙara riƙewa, mu jajirce, abu ne wanda ba kaɗan ba, wanda sai mun daure. Kana ji kana gani ɗan dambe zai ma amfani, za ka bar shi ta wurin wani, kuma da kai ma kake nema wancan na ji na gani zai ba da. So babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah, mun gode Allah dan shi ya kawo mu wannan haɗin kai gaba ɗaya. Kuma 'yan jarida da kuke ta faɗi tashi, kuke zuwa, kun samu ba ku samu ba, dare rana iska, ba ku gaza ga wannan wasa, Allah ya saka muku da alheri. Sannan kuma dambe na ni duk babban dambe a tsari na wanda na sa ba zan sake shi ba sai bayan kwana 3.
Sabon tsari.
Sabon tsari. Lokacin kun tace kun gyara kuma sannan zai yi tsada gare ku ana jira. Sannan kuma ba ni live a gidan dambe na, na ban live in saka kika ni da gaggawa ka tako ka taho. Kuma muna kira ga sauran ƙungiyoyin dambe, in sun ga abin da yake mai kyau ne za su ɗauka. Sannan kuma duk da kuka ɗauka kuka ɗora, duniya tana nan tana jira, sai dai mutum shi ji labari ga baki. Sannan duk wanda ya san ba ɗan YouTube ba ne, in ya ɗaukan mani dambe gidan dambe na, tsakani da Allah zan ci shi tara, dan na yi ma gidan dambe na inshora, ko ɗan kallo ne. Musamman aka gaya man ya aza wani group, babu group ɗin da ban ciki. So tsakani na da Allah, yadda na ce na yi lasi, na yi rijista, na kai area commander, na je wurin director SS, na je wurin commissioner 'yan sanda, na hana wani ya ɗauka wanda ba ɗan YouTube ba. In ka ɗauki dambe na ka ɗora, to kotu ce za ta raba mu da kai. Maganin a yi ka a fara, ka biya kuɗin ka ₦1,000 ka to ka kalli wasan ka. Ɗaukar wasan mu, duk wanda ya ɗauka, ko Alramos TV, ko Mazajen Fama, ko Mazaje Tarado, ko Abakar Adam Funtuwa, ko Matatar Gaskiya, ko a Shafan Kiɗa TV za ta ɗauka, ko masu kallon mu za ta ɗauka kuma za ta aje. Wannan final da za a yi na Alasan ba a saki ne sai ranar Talata. Damben Sangon da shi da Junior Ramadan ba a saki ne sai ranar Talata. Wanda kuma ya ɗauka ɗan wani gurbe aza, gaskiya in na gani da shi za mu yi shari'a. Kowane ne, ba za ka ɓata man tsari ba. Ka biya ni ka kalla, su ma mawarauta labarai su ɗauka su aje su tace su gyara don a siya da tsada a wurinsu. Ina kuma fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To ciyaman, a madadin tashar Alramos TV, Mazajen Fama TV da sauran tashoshin da ka zo na, muna godiya. Kuma masu kallo da sauraro, a mana afuwa saboda yanayin lokaci. Ku dai abin da za mu faɗa, ku tattaki, ku tururuwa, ku turmutsi domin zuwa kallon wannan wasa da zai gudana a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa insha Allah ta'ala a filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Iya Tiyata da ke garin Katsina Dukku da rashin jagorancin Alhaji Aminu Sanda. Ciyaman, muna godiya.
To na gode ƙwarai.